Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum dai muna tare da sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya, Mamman Bashar Ɗanliti, ambasada kuma na zaman lafiya a harkar dambe a tarayyar Najeriya. To Mamman Bashar Ɗanliti, yau dai an yi ajo, alkawari ya cika wanda ka ɗauka na yi wa waɗannan sarkin dambe da ɗan galadima a yin ajo. To an yi wa sarkin dambe ajo yau, kuma da dai an ce za a shiga ajo naira gidan dambe naira dubu dubu, amma sai muka ga an shiga gidan dambe naira 500 500. To ko me ya faru? Sannan kuma mun ga kana nishaɗi yau duk da cewa manyan 'yan dambe ba su zo wannan ajo na Alƙanin Bello ba. Menene ya kawo maka wannan nishaɗi a wannan rana haka?
To na farko mun gode wa Allah a yadda muka tsinci kanmu a cikin dambe a Najeriya. Gaskiya yau na cikin nishaɗi, na nake cikin nishaɗi. Na farko, a kullum abin da muke faɗa, ba kuɗi muke nema ba, mu ce muna mu nemi kuɗi direct ba, sai mu dinga tsaya muna duba adalci. An zo za a yi ajo, Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga da shi da abin nan ce, to wanda ya ci sarauta shi za a yi masa ajo. Alƙalin Bello Allah ya bashi nasara, kuma aka zo auren ajan nan nashi. Mun faɗa cewa kowa ya je ya nemi 'yan dambe za su zo su taya shi dambe, don ita ƙungiyar dambe akwai wahala. Kai za ka nemo 'yan dambe, kai za ka yi komai da komai, ka nemo 'yan damben ka, su kuma 'yan kallo za su shiga gidan dambe ₦1,000. Amma duk ranar da aka ce baka nemo 'yan dambe ba, to fa ba za a shiga gidan dambe ₦1,000 ba, 500 za a shiga, saboda a yi wa 'yan kallo adalci, ba wai kawai a zo da karɓi kuɗin su ba, ba adamu ba. Sannan 'yan manyan 'yan dambe, gaskiya 'yan manyan 'yan dambe sun zo, tunda an yi biki na ƙarƙashin Jamus, ƙarƙashin abu na yan kuzo. Na ga Autan Mamman, na ga Bagon Shagon 'Yan Sanda, kuma gashi ana biki ajo na sarkin dambe. Amma in ba su zo ajo ba, ba tsaya adalci ba, Autan Mamman dan bai zo adalci ba. Magana ta gaskiya, yana da gaskiya. Dan dalili abin da ya sa mun je championship a Abuja, za a yi ajan shi, dukkan su tsawutar dan bunnan su ba wanda ya tsaya wurin ajan shi. Kamata ya kuma za mun shiga mun kare Talata, tsaya ko zuwa kwana 2 a yi ajansa, kaga zai ji daɗi, amma ba su masa ba. Amma shi Bagon Shagon 'Yan Sanda, kowa ya san alheri da mutum ne wanda baya da kirki ba, sai dai haƙuri kawai. Gobe da za a yi addu'a kawai, ba wata ma a faɗa laifinsa ba, kawai sai dai a ce Allah ya shirye shi. Duk abin da zai yi sai dai ce Allah. Ya kamata ko me yake dai, ai Alƙalin Bello ɗan Jamus ne kuma sarkin damba ne, ya kamata ai a ce ya tsaya ya taya shi murna, amma ya kama ya tafiyarsa. To abin ya ban nishaɗi, baban gida katukan Mabalwa shi ya ba nishaɗi. Abin da ake suke ganin cewa sun yi za su hana Alƙalin Bello ya samu abin da zai samu, kuma sai ga baban gida katukan Mabalwa ya yi walwala ta kai ta 500,000. Ni kaina abin da aka bani 50,000. To kaga kwa dole ne ya fito cikin nishaɗi. Alƙalin Bello ya samu alheri, irin su labaran suwaye, duk kowa ya samu alheri.
Kuma mun shaida, sarki.
Kuma masu YouTube kun shaida an muku alheri. Dole ne yi farin ciki, ni ma in ji daɗi, saboda cewa magana ta gaskiya, inda za a ce a Najeriya a samu irin su baban gidan katukan Mabalwa masu taimakawa damban, to da damba ya kai level ɗin da ba taɓa kaiwa ba. Amma kullum ɗan Litinin yake karkar dambe, kuma kullum ɗan Litinin ake challenge, kullum ɗan Litinin je da moke ɗin nan ya sussufa ta, ya fidda kuli-kuli, ya fidda dunkuza, ya mai duka, ya zo ya kai kasuwa, ya yi kuli-kuli, ya markaɗa man gyaɗa, ya sai kwalba, ya sa abin nan. Amma kullum ta Allah gani ake ɗan Litinin baya yin daidai, a ɗan Litinin ba daidai ke, baya jin shawara, baya jin mai. To amma yanzu shi katukan ma duk abin da ɗan Litinin ke samu bai ce a'a ɗan Litinin ba zan ba, ya ce ka ɗan Litinin kai ma mun ga kana ƙoƙari, ga award na baka, ɗauki kuɗi ya ba da. To kaga dole ne in ji daɗi kuma an yi farin ciki da cewa kuma na ga ana al'umma suna jin suna nan. Yanzu katukan Mabalwa shine ya kamata ma a ce ya zama president na traditional sport na ƙasa, tunda yanzu gashi za a yi festival, president ɗin ya kasa shiga ya fita ma a dawo da traditional sport, saboda ba san ta da bullo ba, tunda ba ra'ayinsa ba ne, wanda ba wasansa ba ne. Amma wanda ke yanzu ka taka Mabalwa daga nan zuwa miliyan 10 zai iya bayarwa, ya san ta inda zai binda shi da president na traditional sport na ƙasa. Abinda kuma ake so a harkar dambe, manya masu ba da alheri su shigo cikin harkar dambe, sun ga taimakawa a cikin harkar dambe, ka dinga mutane alheri. Kuma sannan ni yanzu abin da ya rage a kare wani katukan Mabalwa, ba abin da ya rage maka kaɗai yanzu kawai ka ɗauki championship naka wanda za a samu kuɗi ko mota ko mashin, kuma a yi walfaya, mutane su san da cewa Kai kana ƙaunar traditional sport na Najeriya gaba ɗaya.
Sarki, kamar misali shi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, ana sa gasa, individual mutane suna iya sa gasa. Misali shi a yanda yake yanzu, ai ya kamata a ce ya sa gasa ta mota ta matasa a wannan gida tasa ta kashin kansa, Babangida Katukan Mabalwa, ko kuma mu ce ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya foundation, ƙungiyar da yake shugabanci kenan. Misali yanzu idan ya kawo maka wannan shawara, na'am kake da ka amsa wannan gayyata?
A to ai wannan ma shine ma cancanta wanda ya kamata ya yi cinye gasa championship wanda duk duniya kowa zai sani. Ina gaya maka cewa shine ya kamata su zama chairman na traditional sport na Najeriya gaba ki ɗaya. Saboda me yasa dukiyarsa mai ba da abin ƙarfin sa, mai ba da kuɗin sa, shine ya kamata ya yi abin nan ɗinsa. Yanzu mu tambaye ka, me yasa Abubakar Ganda, shugaba na Aflawo na ƙasa, ya zama cewa president na kokowa na Afirka, ya zama president na kokowa na Niger? Saboda ungo zai iya ba da ko nawa ne ya biya. Yanzu wani wata tafiya ta tashi ba zai iya fidda kuɗinsa ko miliyan nawa ne a je ƙasar waje a dawo. Dole aka bashi president na Aflawo na Afirka baki na duniya ba baki ɗaya. To da ka ai mai zuba kuɗinsa shine ya kamata ya yi. Yanzu kamar wannan garkuwar jamawa da aka zo aka naɗa shi, wannan shi garkuwar jamawa ɗin na Naziru, yanzu yau abin da ya yi da Allah bai burge ka ba kai da kanka.
Naziru.
Ya zo ya ɓulla rafa yan dubu goma goma, yan naira goma, naira ɗari ɗari, ya fi da rafa ta kai uku wanda ya liƙa wa Ali Ƙanin Bello, ya liƙa maka da kuma zo fidda ya fara fidda naira dubu dubu yana bayarwa, kuma an ce yaro ne. To yaro ba yaro da ungu ba shine ba abin nan.
Wato sarki, misali mun ji kana yaro da ungo, shi babba in baya ungo ya sunansa, sarki?
A babban baya ungu to ai ya zama babban abin nan. Ba za mu raina kowa ba, kowa da irin gudunmuwar da yake badawa.
Haka ne.
Eh, amma kowa ya san gidan, ya san wanda ya fi shi. Ko ba gane ba? Kuma kanku a YouTube din akwai wanda ya kusancewa wannan ya fi ku. Su ma waɗannan su babu ne suna ƙoƙari. Kuma muna buƙatar cewa su fara su ƙara yin ƙoƙari akan abin da suke yi. Amma dai ka taka gaskiya, ni dai alhamdulillah, ni dai na ci, ba zan ci ba. An yi mini wallahi, kuma sai godiya wallahi tallahi. Ba zan cewa kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma su kuma wanda zai zo kuma daga baya ya ƙara taimakawa, ko wanda zai riƙa magana shawara ya ba da shawara, gaskiya shi ma it's very idea. Mu ma muna shi masa marawa, muna masa godiya, amma ya kamata mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dukkan su jamawa da suke wannan su haɗu su ɗinke, su duba waye cancanta ya kamata a bashi ragamar jamawa don wasan nan ya ci gaba. Ba faɗan muke so a zo a yi ta yi ba, faɗan bai da daɗi, amma su dunkule a samu sarki wanda zai riƙe ragamar gaba ɗaya ta abin nan.
Sarki, Sarki, bara mu dawo baya. Idan mu dawo baya kan ajan sarkin dambe Ali Kanin Bello da kuma ajan ɗan Galadima. An yi ajan sarkin dambe yau, manyan 'yan dambe ba su zo ba, an shiga 500 biyar. Misali shi ɗan Galadima, shi ma idan ta kasance irin haka 'yan dambe ba su zo ba, shi ma haka ta kasance 500 biyar ya shiga.
Ai ma sai ta fi wannan ma 300 ba za a maida. Ai 300 ba za a shiga. Ai ina son nuna duniya cewa ai ina ƙoƙari. Sun san da cewa ana ƙoƙari. To yanzu za a yi adalci na magasu da kansu ma suke kansu bakin ciki. Da kansu da kansu ma suke kansu bakin ciki. To da ka ɗan liti. Saboda Allah ya zama cewa dan ba a jikin mu yake, kuma Allah ne ya riga yayi, dan lokaci ya wuce sai mu hakura. Amma magana ta gaskiya, idan aka zo ajar Dogo Mai Takwasara, in dai ba a da a kawo ba bai kawo yan wasa ba, shi ma ba za a yi wannan ajin ba. Ba mamaki kuma muna tunanin muna da competition ma a Sokoto, za a yi Kukubima, dan ba Kukubima. To in aka ce za a yi wannan Kukubima, to za mu yi haƙuri mu daga wannan ajin ya kai sati na sama, saboda muna can mun fi son muna nan a yi a kashe ta a binne ta sosai sosai.
Sarki, ta ɓangare na tambaya ta ƙarshe a wajena, akwai ka daɗe kana wannan harka ta dambe. Me yake kawo 'yan dambe mutum ya tashi ajo kaga 'yan uwansa 'yan dambe sun ƙi halatta ajansa, me yake kawo haka?
Abin da ya kawo wanda ke kawo wannan abun baƙin ciki da kuma halin su. Halin ɗan dambe sai wanda ya san dambe, sai wanda ya sannan kuma waɗansu ƴan kallo ba sa gaya musu gaskiya, tsoron su ake ji. Wanda kana son mutum ba za a gaya mai gaskiya ba. To kai wanda ba za a gaya mai gaskiya ba, kowa za a gaya mai gaskiya. Suna da baƙin ciki ne a junansu, ba sa ƙaunar su ga wani ya samu abu. Kuma da kullum sai ga mutum ya tafi a wahala. Idan ana ajan ɗan uwanka ko kuma ƙungiya ce ba kar ka je wurin ɗan uwanka ba, akwai wanda ya fi ɗan uwanka. Dan dambe ɗan uwan ɗan dambe, ni ba taɓa hana ɗan dambe je wurin ajan ɗan uwa ba, ban taɓa ba wallahi. Duk inda ka zo ka ce mun za ka je wurin ajan wani, ce to Ubangiji Allah ya kai lafiya, Allah ya kiyaye. Dan saboda na san baka da wani abin da ya wuce ɗan uwanka ɗan dambe. Ciwon ɗan dambe na ɗan dambe ne, ciwon ƙungiya na ƙungiya ne, ciwon ɗan kallo na ɗan kallo ne.
Wasu 'yan kallon, wasu suna ganin wai kamar wasu 'yan kallon suke hana 'yan damben zuwa wajen ajan wurin ɗan dambe, duk da cewa ƙila suna ɓangare ɗaya.
Eh, akwai ƴan kallon ma kuma akwai ƙungiya.
Akwai kallon 'yan kallon ma, akwai ƙungiya. Shi kullum ƙungiya ga yake wai me kake samu kullum sai ka samu ne. Akwai abin da yanzu da suke a yanzu da ba taɓa hana waɗannan bai zo je wani ajin wani ba, ba zan taɓa hana waɗannan bai je ajin wani ba. Kuma me ba na samu a harkar tamba? Me ba na samu? Eh, komai dan ta rufa mana asiri, ta mana komai. In ma zaka bari ƙungiya dan gamba ya zumunci kan ka kaiwa, dan kai ma kana so wani dan dambe ta an ala ajan wani, shi ma wani ya je wurin wani. Kuma kai dan dambe da baka zuwa ajo, kai ma kanka kakewa, sai ka je ka taimaki dan uwanka, shi ma ta rana zai taimake ka. Duk abin da kai domin Allah za ka samu ci gaba. Da haka mu muna tunanin cewa yan ƙungiyoyin dambe ku daina hana wa dan dambe je ajan dan uwansa. Wannan shine rayuwarsu, kuma shine ya san samun kuɗi a dunkule. Ba wai ku sa wai buga mu kwashe ba, ba wannan ba ne wai buga mu zo kai dambe da wani da wani ga kuɗi kaza. Ku sa zumunci a tsakanin su, zumunci, saboda wata rana sai labari.
To alhamdulillah sarki, a kusan magana ta kusan ƙarshe wacce ni ma zan yi magana a kan wannan misali dambe wanda za a yi na ajan sarki, mu ce tsohon sarki Mai Takwasara. Kamar yadda na ji sarki ya ce maybe za a iya ɗaga ajan sai mun je mun dawo. To sarki, shine ba mu fuskanta ba, misali kamar da yadda an riga aka sanar aka ce sai sati mai zuwa za a yi na sarki, kuma mun ji sarki ya ce suna da wani biki wanda suna sa ran za a yi shi a garin Sokoto. To yaya abin yake?
Ba wai biki ba ne ba, za a yi kamfanin Kuku Bima suke su ɗauki nauyin wani damar za a yi a Sokoto. Amma idan aka ce ai ka san su sai an ba da kuɗi, in ba ba da kuɗin da yan wasa da kuɗin za a yi transport ba, ka san mutum ne zai iya dafka, zai iya warwarewa. To da haka ba wai lalle ba ne ba mun tabbata cewa, amma ajo na Dogo Mai Takwasara yana nan. Sannan kuma ya kamata kudawa na Najeriya, wai ina ma ba ƙungiyar dambe nake ba a Najeriya, kuma ina ma ina da kuɗi a Najeriya, da wallahi kudu sai ta tashi. Yanzu gashi Dogon Cisco yayi na uku, za mu je wurin ajansa. Kuma ya kamata a ce kudawa suka haɓasa na Najeriya suna nan sun yi shiru.
Shi ma na uku za a yi masa ajo ne?
Dogon Cisco za a masa mana, tunda ai ya zo na uku, ya kamata a ce na uku nan shi ma an taimake shi dan ya samu abin da zai ba. Ya zaka ce wai a na ɗaya da na biyu ba ne, ya kamata ɗan wancan ma da aka yi, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku. Amma bayan wannan za mu yi ƙoƙarin cewa muna da ajo guda biyu wanda za mu yi, sannan sai mu sa da ajan Dogon Cisco shi ma dan ya ɗan samu wani abu. Mu dai kudawa muke magana na Najeriya gabaki ɗaya, irin manyan 'yan kallon nan, irin su Alaita daraktan magina, irin su Dakta, su Sabiu Kala, su kai muna da su mai kayan inji, ga suna akwai 'yan kudawa wanda ni na san su, masu hannu da shuni ne kuma suna iya taimakawa a kudu. To ya kamata kudawa dai, babban mutuwar damba a Najeriya kudu ne. Idan da akwai kudawa a Najeriya, to kudu ba za ta mutu ba, saboda ita kudu ka kula da can din ma na arewa da gurma da su suke haɗuwa wuri ɗaya. Inda an yi yankin Sokoto da Kano da sauran ne, kudawa ƴan ƙanƙanan za su dinga dukansu. Amma yanzu kudu ta kai ga cewa 'yan damban da sai dai addu'a kawai. Amma kuma lokacin laifin ba walfaya ne, walfaya babu taimakawa 'yan damban a samu inganta rayuwarsu da sauran abubuwa. Kullum abin da ake zubawa ido ɗan liti shine, kuma ɗan liti yayi ba, kuma ɗan liti ya zo ya gina ɗan damban ma, kai sai ka ɗauke shi ka kai shi wani Abuja, ko kuma kai shi wani Lagos, ko kuma kai shi wani abu, ka sa yayi indiscipline. Kaga ya kamata a ce kudawa na Najeriya an haɗa baki ɗaya, an sai da za a yi a fito da 'yan damba a kudu, wanda cewa za a samu a dinga kowa ake bayi walfa yana ce na goshi yana abin da zai iya yin abin da ba taɓa tsammani ba. Su ma arewa ai kuɗi ne yake sa sana da gurma ɗin su ma. Duk Najeriya ba wanda ya fi gurma da taimakawa 'yan damban su, kuma a ɓoye sun za su taimaka, suna yi, ba sa yi ba, sai dai 'yan kayan rashin ɗa'a. Idan kayan rashin ɗa'a ne ba za su maka ba, za su rabu da kai. Amma duk da haka dai bari ka gani ajan Dogo Mai Takwasara, za ga abin da za su yi. Gurmaɗoɗi ni na sani a Najeriya akwai manyan gurmaɗoɗi wanda suke taimakawa 'yan damben gurmaɗa. Kudawa ne dai kawai za mu yi addu'a Allah ya kawo wanda zai tsaya tsayin daka ya coke kafarsa ya taimakawa kudawa a Najeriya, inda damba zai gyara a Najeriya. Matsalar mu kawai damba a Najeriya yanzu kudu ne. Inda da kudu za a samu 'yan damba a Najeriya a kudu, to damba zai yi balance a Najeriya. Rashin damban kudu shine ya kawo lalacewar damba a Najeriya. Kake ganin ko ina.
Sarki, a cikin minti 1 me za ka rufe da shi?
To abin da zan rufe da shi dai, ina godiya ga mai girma Katukan Mabalwa da abin da yake a dambe. Muna goya babban dan kuzo, shi ma ya zo ya yi yau kwalansa a nan wurin, muna musu godiya. Sannan muna godewa wannan abin nan ɗin kudawa a Jamus, garkuwar jamawa, wanda ya zo ya ɗan liƙa abubuwansa, gaskiya muna godiya. Duk wani bukure da wani ba'are da yake Najeriya da gurma da muna musu godiya. Kuma muna cewa da Allah wanda muke so ba wai ko mun iya ba ne ko mu iya ba, kowa ya kama A daga damba a Najeriya, dan wata rana mu, wata rana mu, wata rana ba mu ba ne ba. Kuma wasan da kake so a Najeriya shine in kana son wasan, to ya kamata duk wanda zaka ba da gudunmuwa ka ba da gudunmuwa. Alhamdulillah, kuma muna cewa yan kallo na Najeriya gaba ki za a yi ajo dogo mai takwasara, dogon ginga da ginga ba sa yaro ba da ginga kai kayan yaro yawa ranar Lahadi mai zuwa. Da fatan alkhairi.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
To masu kallo, wannan shi.